Auren bauta, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da manu suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu zuwa ran tashi alkiyama. Littafin auren bauta, littafi na 9, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne daidai inda ashe ke ki ce abun naki kishi ne. To in banda abinki ai Badi'a ba sa'ar ki bace, yarinya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, fara mai kyan ɗaukar hankali. Haushi ne da takaici suka cika ni. Tsayawa kulashin da ni ne gashi nan ya ɗige yana shafa yana ɗebar min magana ko rabawa ne na gefen sa zan wuce. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu sai mu ɗaura. Sai ya cike wurin, ni kuma na ƙyale ina Allah zai kawo min wanda ma zai so ni ba dan abin da nake da shi ba. Allah ya kamin mai kula ni ba dan ina da wani abin da zai kula ni ba. Wannan kalmar ta yi matuƙar ɓata masa, wanda har ya sa shi shan gabana tare da damƙar hannuna da ƙarfi, wanda hakan ya sa ni wani raɗaɗi a hannuna. Daga dukkanin alamu ma matse min hannun yayi. Saboda ba kya da hankali, da auren nawa akan ki ne kike wani magana Allah ya kawo miki wanda zai kula da ke? To wallahi kar ki ga ina ɗaga miki kafa. Ina nan asibit ɗin da kika san ni. In kika sake na kuma jin wannan kalma daga bakin ki, sai kin yaba wa aya zakin ta. Bari ki jin faɗa miki. Wulli yayi da ni inda na tafi ƙasa ƙasa har da gurje gwiwa ta kafata. Kuka na sake, dama mai hali yana fasa halinsa ne na faɗa, kuma wallahi abin da kake nema a wajena ba za ka taɓa samu ba sai dai wata. Kuma neman rabuwa da kai ban ma fara ba sai lokacin da na tara 'yan kuɗin da nake so, za ka san cewar ma shayi ruwa ne. Na faɗa a raina tare da miƙewa ina karkaɗe kayan jikina, mugu kawai azzalumi, don in na faɗa a zahiri zai ci ƙaniyana. Tun daga lokacin na shiga wasan ɓuya da shi, don duk abin da na san zai haɗa ni da Sabir bana tunkarar shi. A nashi ɓangaren ma na ga alaman ya haƙura da ni, idan yawan kiran da yake min ma yanzu ya ɗan daina, san ma kamar ba mai fara'a ba. Rannan da rana na gama lunch na kai wa momi, na tarar da ita tana ta mita. Zama na sannan na ce, "Momi, lafiya kuwa?" "Ina fa lafiya ne da wannan yar iskar kishiyar taki, wai ta yi tafiya amma sai da ta sauka sannan mijinta ma ya sani." Shi ma da yake bai ma san ciwon kansa ba ko a jikinsa. Dariya ce ta so kubuce min, amma sai na daƙe. Kaɗan ma ya gani, bai ma gama komai, bai ma ga komai ba. Ba dai zalunci ya riƙe ba, ai ba babu abin da ya so magani ma a rayuwarsa. "Momi, garin kaka ma aka yi haka?" Na tambaya da alama ma damuwa fuskata. "Ai da yake kin san ta riga ta shanye shi ta baya ganin laifinta, ko me mata sai dai ya ce duk abin da take so ai ya ma sani. Bai san mace ba, a sakar mata baya yin kyau, bai kamata ka sakar ma mace ba. Kai wannan yaron ma wai yaushe ma zai farka ne ma ya fahimci ma abin da nake nufi masa ne?" Ta faɗa tana dafe kanta, alamar ma abin yana damunta, kamar kuma shi kuma hako a jikin shi. "Ke ma har da ke san ma baki san ma amfanin mace ba ga mijinta wallahi. Kin saki mijinki wata sai juya miki shi take, san ma kin ma kasa jawo hankalin shi zuwa gare ki. Gashi dai kin je kin sha gyara amma san ma bashi da amfani, tunda duk da gyaran naki kin kasa jawo hankalin mijinki gare ki. Kuma sai dai a ganki a ɓangaren wannan yaro Ismail kina bibiyar fanna, amma ke mijinki ko a jikinki ko? Haka kika ga fannan tana yi wa mijin nata ne? Wallahi har da ma laifin." Fada ta shiga min tare da karawa wai duk dai laifina ne na kasa shishige wa Sabil, balle ma har in samu fada a wajensa ya ja ni jikinsa har ya ma bambance tsakanina da Badi'a. Kallon baiwar Allah nan kawai na tsayayi, lalle so so ne amma fa son kai yafi, wato ma laifina ne ni bata ma san ko a kafa aka daura min wannan kodadden dan nata ba, sai dai na yanke na gudu, balle ma har akai ga faranta masa ko shishige masa. Allah ya kyauta min, Allah ma ya tsare ni wallahi da shi. Sai ta gama faɗanta sannan ta sallame ni tare da jamin kunne akan in ka fara jawo hankalin Sabil zuwa gare ni. Binta kawai ne da to, amma kuma na ce wa ya gama wallahi ba dai ni ba, ba dai ni Asma'un ba, sai dai wata, ni kan dai wallahi da Sabil kan hayatan hayatan. Na koma ɗaki na ina tunanin abin da momin take so na yi wa Sabit, wato da yake abin son kai ne, ni da nake mace ni ce za a ce in ja hankalinsa maimakon ma matsayinsa na namiji a ce ya fara ɗaukar action, ni kuma a matsayina na mace a bani damar dubawa ko zan iya ma manage da shi, amma sam abin ma ba haka yake ba, ni ce ma zan cusa kaina. Lalle ma momin nan har yanzu baki ma san wace ce Asma'u ba. Da yamma ina cikin dinner na kusa kammalawa sai na ji call na intercom na kitchen yana ta ringing, kasancewar ba kowa ya sa ni zuwa ɗauka. "Hello," na ji an ce, "Ko bacci kike nake yi?" Na san muryar ɗan rainin hankalin nan ne, amma sai nuna ban sani ba. "Hello, waye?" Na amsa. "Mijinki ne."
Na ji ya ba da amsa a taƙaice. Murmushin mugunta ne sannan na maida masa martani bayan na maƙe muryata na shaƙe sannan na gyara ta. Kana nan ƙalau, ya gidan da komai da komai? Wallahi ina kewarka sosai. Ina jin ɗan murmushin da ya saki. Sannan ya ce, da gaske? Zan maka ƙarya ne, ka san ni, ka san zuciyata, ka san ban da wani sai kai. Lokaci kawai muke jira ya kasance mu kasance waje ɗaya har abada. Daɗi ne lulluɓe shi kamar me. Ni kuwa da yake na san abin da nake shukawa ya sa ni ƙara sakin baki, sai faɗaɗa masa kalaman soyayya nake yi. Shi kuma yana biye min. Sai can da na gade shi ya shiga sosai, sai na ce masa, ya Maidugurin kuwa? Allah dai sa ‘yan matan can ba sa kalle min kai don sun ga bana kusa da kai. Shiru yayi na ɗan wani lokaci ya ji jim. Abdul, baka jina ne? Na kuma maimaitawa. Uban waye Abdul ɗin? Naji ya faɗa. Sai da na ɗauke phone ɗin daga kunne na, na ƙyalƙyale da dariya, sannan na maida ta kunne na nace, a ba Abdul ɗina ba ne na Maiduguri? Dan Allah waye ya kira ni? Sannan ya ce min matarsa. Wani kasur gumin zagi da ya lulluɓo an tayo min ni da Abdul ɗin ya cire phone ɗin daga kunne na, na kuma ƙyalƙyalewa da dariya dan zagin yayi girman da ni ba zan maimaita muku ba. Abin da kike kenan dama da aurenki, to yau Allah ya tona miki asiri, kuma wallahi zaki san baki da wayo. Sai da ya gama bala'insa sannan ya kashe wayar. Dariya na ci gaba da yi, ko ma gobe kuma ka ƙara kira na, abin da zan ma kenan. Ni abin ma dariya ya bani, wai mijinki ne. Ko ta ina ma ya zama mijin nawa, mijin suna da girki. Na ci gaba da yi, ina yi, ina maimaitawa, ina maimaita conversation ɗinmu, ina dariya ni kaɗai. Lalle ma yau ma na kunna masa Sabir wuta. Takaici ne ya ishi Sabit har ma ya rasa ma yadda zai yi. Tun yana kwance ya tashi ya zauna ya kuma kwanciya, amma duk da haka dai ya rasa ma mafita. Ya je da wannan, ya ja iskar nan, ya tuna wannan, yana ta cewa yar iskan yarinyar nan wallahi sai na yi maganin ta ne. Wai da auren shi akan ta amma take kula wani kato can, har da cewa lokaci kawai take jira su kasance tare. Kenan da take nufin kashe auren da gaske take. Gaskiya da sake ya za a yi ma in har ta tafi, lalle ma dole ne ma ya samu mafita. Momi ce kawai ta faɗo masa a rai, lalle momi ce kawai za ta iya kawo ƙarshen wannan lamarin. Miƙewa ya nufi ɓangaren momi, san ma bai nuna mata komai ba, kawai sai ya ce mata, momi kin ga Badi'a bata nan faɗin nawa, kuma kin ga babu mace, don haka me ma zai hana ki saka wancan yarinyar ta koma, tunda dai akwai sufaya ɗaki a ƙasa, sai ta zauna a nan. Daɗi sosai ya kama momi, har ma tana jin daɗi, ita tunaninta Asma'u ce ta ɗau shawararta ta fara aikin da ta saka ta. To shikenan auta, ai dama tun farko kai kake son hakan, kana da matarka har biyu amma ka dage akan guda guda ɗaya ma ta ishe ka mara kuma quality. Ɓata ran sai shi san ma har yanzu ma bai ga aibin Badi'a ba da momin kullum take cikin kushe masa ita. Ko ma dai menene, yanzu ba lokacin maganar Badi'a ba ne, yanzu tayar iskan yarinyan can ne yake so a yi. Momi shawara ce ta ci gaba da bashi akan yadda zai kula da Asma'u da kuma yadda Asma'u za ta yi masa rana da kuma yadda za ta kula shi fiye ma da Badi'ar. Jinta kawai yake, amma yanzu kam lokaci wannan ba lokacin wannan maganar ba ne, burinsa kawai dai ya ga Asma'u a faɗinsa ya koya mata hankali. Sai da na gama dinner tsaf sannan na zuba aka raba aka kai wa kowa nashi, sannan na ɗauki na momi domin na kai mata. Ina shiga faɗinta tana zaune tana kallo, na yi sallama na ajiye mata, na tashi zan fita kenan sai ta kira ni. Asma'u, idan kika gama abin da kike yi ki tattara kayanki a yau ki koma faɗin mijinki, da zama zamanki a nan boys quarters ya ƙare. Su mama ragowar ƴan uwan naki na gaya musu daga yau kowa ya dinga girkinsa, ki daina, kin daina. Ki koma can wurin mijinki ki rinka yi masa shi kaɗai. Tsayawa ne na saki baki kamar wata wawuya ina kallon ta, me ma wannan matan ke nufi in koma ɓangaren Sabidu wulakancin kenan, sun fari sun fari zan dinga kwasa, gaskiya fa da sake ba zan iya ba. Momi, amma me yasa zan koma kin? Ba bata bari ma na karasa ba ta hauyi min faɗa kamar ma za ta ari baki. Sai wai dama ni shegin taurin kai ne gare ni, bana jin magana, in an gaya min magana bana ɗauka kuma bana bi. Wata macen ce mijinta zai gayyace ta ta wani koma ɓangare a matsayin matarsa, kamar ma yadda kowace mace take da matsayi, amma ta ƙi. Kina nufin ma kin zama ki ta zama kenan a matsayin ku? Ai dama wata ran dole ne ya neme ki, ki koma ga girki. Ki karɓi girki ki rinƙa yi masa girki a gidansa.
Faɗa ta dinga yi min, daga nan kuma ta faɗa min wai yadda zan mallaki zuciyar Sabit cikin rawan sanyi, sannan da yadda zan dinga masa biyayya ba tare da duk abin da ya sani ba. Duk wani faɗanta ya ƙare ne akan yadda zan faranta wa ɗanta Sabit, san ma bata damu ma da halin da zan shiga ba. Kirikiri na nuna mata bana ƙaunar koma, amma haka nan san ma bai gamsar da ita ba. Ita dai in koma in faranta wa ɗanta shine kawai burinta. Miƙewa na jikina a sanyaye na kama hanya fita, sai muka ji momi tana ta kiran mai aikinta wai ta raka ni ta taya ni haɗa kayana, sannan ta raka ni ɗakina. Ai ba a bar amarya, ba a barin amarya ta tare ita kaɗai babu ɗan rakiya, hakan bai yi daidai ba. Wannan kalmar ta amarya ta fi komai ƙona min rai, lalle ma wa ya ga amarya tabɗijan su amarya manya. Tas matan nan ta tasa ni haɗe kayana na kwashe su duka, ta taimaka min kwasar su sai faɗin su Sabit. Abin haushi ma yana zaune a falo yana kallo yana jira na. Wani takaici ne ya ziyarce ni da na ga dai mun shigo, ya wani taso har da karɓar jakar hannuna tare da yi mana welcome. Ita kuma babar har wani washe baki take tana cewa a ga amarya nan na kawo maka ita, Allah ya bada zaman lafiya, kawo ƙazantar ɗaki. Nuna mana ɗaki yayi, ga ɗakin ta can, sai ta shiga da kayanta. Tare muke ko ƙala ban ce masa ba, sai da ta ga na shiga na ajiye kayan nawa, sannan ni ma ta yi min sai da safe ta fice. Kayana na fara gyarawa inda duk na jere su a kwabar da na gani a ɗakin, sannan sai kayan kwalliya waɗanda na jere su a kan dressing mirror. Sai da na ga na gama gyara sannan na shiga toilet na yi wanka, na ɗauro alwala, sallah na gabatar da isha'i, sannan na kwanta. Ina cikin addu'a na ji an buɗe ƙofar ɗakin, gabana ne ya yanke ya faɗi, ko da dai fitilar ɗakin a kashe take, amma ai na san Sabit ne. Ai da sauri na miƙe na nemi wani zani da ke kusa da ni don ɗaura. Ban kai ga ɗauka ba na ga hasken fitilar ɗakin ta gauraye ɗakin ya ɗauki haske. Ga wata iriyar mitsitsiyar rigar bacci da ke jikina. Saurin lalubar zani na yi sannan na ɓata rai tare da ce masa, me ya kawo ka? Zuwa ne in karɓi haƙƙina ko ta ƙarfi ko ta halin ƙaƙa, bari in faɗa miki. Na ga alamar in na yi sanya sai dai a kai wa wani banza a dawafi ko? Gabana ne ya yanke faɗi, amma sai na dake don kar ma ya ga na tsorata ya raina min wayo. Matsowa ya fara ya zo kusa da ni, gabana yana ta ƙara faɗuwa yana ƙara tsorata. Abin da kike ƙoƙarin burin kaiwa Abdul ne nake son ruguza yawa. Tun da yanzu halak ɗina ne, me ma zai hana in mori kayana tun da kafin ma a kaiwa wani can ƙaton banza? Gwanda ma in karɓi kayana da hujja tun da dai na ga alamar guduwa zaki. Fara matsawa ne baya, kashe fitilar yayi, sai dai ɗakin ya ɗau duhu, wanda hakan ya sa na kasa gane ma ina yake. Haƙuri na fara bashi na, dan Allah ka ƙyale ni, wallahi wasa nake masa. Jinsa na yi kusa da ni, wannan ya ƙara firgita ni matuƙa. Ganin bashi da niyyar ƙyale ni yasa ni ma na fara kokawa da shi. Wallahi ba zan bari abin da ya ga dama da ni ba, ina da ƙarfi na, don haka wallahi sai dai a yi faɗa. Wayyo Allah, Sabir ya cuce ni, ya raba ni da budurci na, babu lallami ma ballantana daɗin baki. Sai azaba da nuna ƙarfi. In short, zan iya cewa raping ɗina ma kawai yayi. Kuma abin takaici yana gama ya wulli da ni sannan ya fice bayan rashin mutuncin ɗiban albarka da ya min. Ina kwance na yi rigingine ina ta kuka, ba abin da nake ji, tsabar raɗaɗi da nake ji yake raɗa ni tamkar wanda ana yayyanka min wurin ne. Wani kalan zafi nake ji, wani kalan raɗaɗi da azaba nake sha tamkar wani wanda an yayyanka wurin an saka min barkono, haka nake jin ko ina zafi. Wayyo ni Asma, wannan wace irin rayuwa ce? Mijina ya same ni budurwa sannan wai yi min wannan aika aikar, amma ma sam al'amarinsa wallahi babu tausayi. Wayyo, sai yaushe ma wai zan samu mai sona ne na gaskiya? Gashi abin da nake tattalin sa ina alfahari da shi yanzu babu, kuma a wulakance ba. Babu wani daraja ko nuna mutunci ko wani abu. Gaskiya Sabir ya gama cutata har abada, wallahi tallahi wannan mugu ne, azzalumi ne shi. Ina kwance kamar wata matacciya can dai da na ga dai babu sarki sai Allah, sai na miƙe na shiga toilet na samu na ɗaura ɗan gyaran jiki na fito na kwanta. Bacci ne kan so ya kwashe ni, amma kuma san ma bana jin daɗin yanayin da nake ciki. Ko na kwanta ma a ce ina da painkiller da na sha, kawai dai da a ce ina da painkiller da na sha. To cikin ikon Allah a hankali bacci ya soma kwasata, kamar a mafarki na ji yana yaye min mayafin da na rufe da shi. Buɗe ido na nayi a hankali, kasancewar da duhu a ɗakin yasa na kasa gane wane ne, amma kuma kamar ma kamshin turaren Sabir ne. Gabana ne ya ƙara faɗuwa, kar dai Sabir ne ya kuma dawowa. Wayyo Allah, na shiga uku, yau kan kashe ne zai yi. Sabir, dan Allah ka ji tsoron Allah ka ƙyale ni, wallahi bana jin daɗi. Da kina tsoron Allah zaki dinga mu'amala da wani gardi da aure na akan ki, to wallahi yau sai na faɗa.
Ai na faɗa miki, wallahi sai kin gane kuranki, tunda abun naki iskanci ne. Wallahi wasa nake maka, na rantse maka da Allah ni ba da gaske nake maka. Wayyo Allah, wallahi ba da gaske nake maka ba. Ni na san wasan ki ne, ni kuma san wasan ki ne da zaki wani ce min ma wai da wasa kike yi. Kin san a matsayin baiwa na ɗauke ki, amma kike wasa da uban gidanki ko? To ki sani ba kya da wani matsayi har yanzu a wajena da ya wuce na baiwata wacce na siyo. Don haka ma duk yadda nake so ne da ke, haka ma zan yi da ke, ba kya da wani zaɓi. Ko an gaya miki ana wasa da ni ne? Hankali na kike so ki janyo gare ki ko? To albishirin ki kin samu, amma sai kin raina kanki wallahi. Fuske zanin jikin nawa na ya wulli da ita da yake ƙoƙarin kwacewa hannuna, ya wulli da ita. Sannan ya hankaɗa ni na faɗi. Azabar da nake ji da ce ta kuma ƙaruwa, inda na saki wata iriyar kuka mai ciwo, amma sai ya ce, "Ki buɗe bakin ki ki yi da hujja, babu mai ceton ki, bari in faɗa miki." Banna da ƙarfi da kokowa, haka dai na rinka yi da shi, sai kawai dai na zuba wa sarautar Allah ido, na miƙa wuya. In ma kashe ni zai, kawai ya kashe ni a daren nan, shikenan ma na huta tun da dai ya kashe ni. Bai ce min ƙala ba, sannan bai tabi ta kaina ba, yana gama ya fice a hannuna. Na ɗaga na yi lalle ma in motsa ban banda kuka ma babu abin da nake gara daɗi da azaba, kamar ma an yanka ni ne da reza yanzu kan haka nake ji. Kafin me wannan zazzaɓi ya rufe ni rub, zanin gadon ma na janyo na rufe jikina da shi, ina karkarwa haka dai har wani wahalallen bacci wanda ban san ma ya aka yi, wani dabara ne ya zo ya sace ni ba. Ina cikin bacci na ji an shafa min ruwan sanyi a kaina. Ai da sauri na farka, na buɗe ido na, dan halak din ne yana tsaye, fuskar nan ta samu yana ta kallo na. Ba na son ƙazanta, ina da rules, don haka dole you have to be abide by it. Har ƙarfe 6:30 amma baki tashi ba, balle ma ki wanka. In ina da buƙata da safen nan fa, you are expecting me. Idan kina wannan yanayin ya za a yi? Oya maza, go and wash up, ki zo ina jiran ki a ɗakina. Gabana ne ya kuma faɗuwa, wayyo Allah, yau da wani bunsuru ne Allah ya haɗa ni, wayyo Allah, wannan kan bunsuru ne. Me ne haka da sabi da yake min wannan wulakancin? Na tashi zan miƙe, na jiri ya ɗauke ni. Na gare jikin nan nawa da zazzaɓi, sai ga kuma azaba. Wallahi duk abin da za a yi yau dai ba zan kuma barin wannan mara imanin ƙara kusanta ta ba, wallahi sai dai ya kashe ni yayi. A hankali na miƙe ina tafiya a sanda sanda har na je na buɗe ƙofar falon, na samu na kama hanyar fat ɗin Ismail. Gurin Antifanna wanda gwanda in gudu da ya kashe ni yanzu a halin da nake ciki, in kuma ya kusance ni a wannan halin shi kenan na san ba dai ni ba kan sai dai wata. Yana ta window ɗin ɗakinsa ya hango ta tana nufar fat ɗin Ismail, tsab ya san wajen Fanna zata, wani haushinta ya ƙara ƙule shi. Lalle ma yarinyar nan nufinta ba ta da daddare ba kenan ko? Lalle wannan tabbas ne ma sai ya ƙara hukunta ta tun da dai ta zama wacce ba ta da sirri. Wallahi sai ta gane shayi ruwa ne, ko da yake gwanda ma ta je wajen Fannar, dan ita Fannar ma ta gano cewa Asma'un yanzu ba budurwa ba ce, ko ta faɗa wa ma ɗan iskan yaron nan da yake laƙe mata. Don haka kawai sai ya haƙura tun da an riga da an kwashe romon. Lalle ma kowanne ne wannan Abdul ɗin, lalle ma ya raina shi, matarsa wai a ce wani ɗan iska yana shirin raba su, ko bai kula ta ba a cikin lissafinsa, ai matarsa ce ko kuma mallakarsa ce, kuma ya aure ta, ai dole ne ya haƙuri da shi ko? Amma yar iskan yarinyar nan wani har da wani cewa wai lokaci suke jira su kasance tare. Lalle ma Asma wannan shi ba ma wannan ba, wani irin abu ne a tattare da yarinyar nan wanda san ma ko kaɗan ma badi a bata da shi. Yana ɗan jin wani zaƙi zaƙi, wani daɗi daɗi ne fa. Kai shi a rayuwarsu da Badi'a ma fa sun shafe kusan sati, amma abin da ya shiga tsakaninsu ba wani abin da ya shiga tsakaninsu. Kai a taƙaice dai a aurensa da Badi'a bai fi so biyu ne ba abin da kuma duk dai daga haka dai gaba ɗaya jinsa yake kamar wani yanayi dai haka dai haka ya wuni. Lalle ma wannan yarinya daban take, ita fa iya girki, ita ta iya girki, gyara da komai da komai. Matsalar ta ɗaya baka ce, duk da dai ta sha gyara amma fa shi har ma yanzu fa bashi da ra'ayin bakar mace. Daga nin dukkanin alamu ma sha'awa ce take jan shi zuwa yarinyar nan, da ya kau da ita zai yi disposing yarinyar, fatan shi ma kafin Badiyan ta dawo ya kau da duk wata sha'awarsa akan ta.
Ki je ki huta, ma haɗu da daddare, ya faɗa yana rufe window tare da faɗawa toilet don yin wanka. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 10. A ƙofar faɗin Fanna ta fara knocking, ta ɗan jima kafin nan anti Fannan ta zo ta buɗe ƙofar cike da mamakin waye yake mata wannan knocking ɗin da sassafe. Ganin Asma'u cikin halin da take yi saka ta ta yi salati, sannan ta roƙo hannun Asma'u wanda ya zafi raurau da shi. Me ya same ki? Ta faɗa tana ƙoƙarin zaunar da ita kan kujera. Cikin kuka Asma'u ta amsa, Sabit ne ya. Anti Fanna bata bari ma ta ƙarasa ba ta toshe mata baki. Mara tarbiyya ce ke, ke fallasa abin da ya wakana tsakaninta da mijinta, bai kamata ba. Amma me yasa ma har ya kai ga haka? In ce dai gardama kika yi masa ko? Dan na san ki da taurin kai, bari ma haɗa miki ruwan wanka ki gasa jikinki. Ta faɗa tana shige ɗakin don ta haɗa ruwa. A jiya zuciya Asma'un ta yi tare da ɗan kwanciya akan sofa ɗin, tana ɗan mai da numfarfashi kaɗan kaɗan. Fanna bata daɗe ba sai ga ta ta dawo. Tashi mu je na haɗa miki ruwan, ki samu dai ki wanka ko kya ji daɗin jikinki ko? Miƙewa ne ina tafiya da ƙyar na bi tana bi na a baya, tana kallon yadda nake tafiya sai ta ce, wai garin ƙaƙa ma aka yi haka Asma'u, ko kowa kuka yi ne yi miki haka? Waye faɗa miki ana wa namiji musu ne a gado? Ai kawai dai da ya doso ki, ki biya rima kawai a sha kiɗa, ki sakar masa linzami yayi yadda yake so, amma in ba haka ba za ki sha wahala. Gaskiya baki kyauta ba, shi ma Sabit din gaskiya har da shi dai a wannan laifi. Abu sai ka ce bai san ma yadda abun yake ba. Kar ki kuma yi masa gardama, kin ji? Ki zuba wa sarautar Allah ido, wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai Sabit ya durƙusa miki. Ba ƙaramin haɗi kika sha a gurin mu ba, kin ji? Ki natsu, kin ji? Laƙani ne wanda duk ya kuskure ya fara ɗanɗanawa to shikenan, shi kuma da haƙura da mace sai dai wani ba shi ba. Allah ma ya sauwaƙe min waini da Sabit har abada, mutumin da kuma a kafa ka ɗaura min shi sai na tsinke na gudu, balle ma wai a ce na zauna a matsayin matarsa, a awallahi ba zai yiwu ba. Muka ƙarasa toilet ɗin, ta cika ba da ruwan zafi sai wani ƙamshi yake ta sha mix. Maza to shiga ki jika jikinki, kuma ki tabbatar kin daɗe sosai a ruwan dan ya ratsa ki ko ta ina, amma kafin ki shiga ki fara yin wanka dan kar daudar kafarki ta ɓata ruwa. Tana gama faɗa ta fita. Wanka na soma yi, sai yanzu ma na ji yadda na Fulani da suke, ashe su ma fa sun sha matsa don message ɗin. Ba a magana. A hankali na wanke jikin nawa sannan na shige bath ɗin. Zama na ke da wuya, wani raɗaɗi da azaba da ya shige ni ban ma san lokacin da na ƙwalla ƙara ba, na miƙe tsaye da sauri kuma na sake komawa na zauna. Muryan anti Fanna na ji, kar ki sake ki fito, yana miki zafi, haka zaki shiga, a hakan ne zaki warke. In baki gasa kanki ba, ba za ki taɓa warkewa ba, bari in ga miki. Kuma Sabit ba zai daina kawo miki ziyara ba, ke ma kin sani, haka kawai ne ki lalace a banza. Maza ki shiga ki gyara kanki, in ba haka ba in shigo in miki da kaina wallahi. Ƙara shiga nan ina kuka kamar ma ana tsaga min wurin, haka nake ji. Dama haka mata suke ji ko kuma ni kaɗai ce dan na haɗu da mara tausayi mara imani? Wallahi Sabit zai gane bashi da wayo ne. Ni da faɗinsa har yatan hayatan har abada wallahi ba zan ƙara shiga ba. Sai da ruwan ya ɗan fara sararawa sannan na fara jin ɗan jikina ɗan fara daɗi. Na daɗe sosai a toilet ɗin sannan na fito inda na tarar da anti Fannan ta haɗa min tea mai kauri sai pepper soup. Na zauna na karya sannan na sha magani, daga nan sai bacci. Abin da ya ba Fanna mamaki yadda Sabit ya wa Asma'u aika aikar nan, amma san ma bai bi ta kanta ba. Gaskiya bai kyauta ba, duk abin da Asma'u ta yi masa aitai sai ya ɗauka duk a cikin yarinta ne. Ɗaukar wayarta ta yi ta ƙara kiran. Tana kiran shi, ringing ɗaya ya ɗauka, yana ɗaga wayar ya ce, yayata, ina patient ɗin take? Wannan magana ta ba Fanna haushi. Ka damu da ita ne? Da ka damu da ita ai da ba kai da kai da kanka za ka yi jinyar. Wallahi babu yadda ban yi da ita ba akan ta bari in gasa ta, amma ta ki, wai kunya take ji, ita wurin ki za ta zo. Shine fa nace to ta tafi, na san za ta sha gyara fiye ma da nawa. Au, ai na ɗauka ƙyale ta kai tai ta kanta tunda dai kai ka gama biyan bukatunka. Haba yayata, ni na isa kanwar take ai yar baiwa ce, ni na isa in wulaƙanta yar baiwa? Kawai dai a kular min da ita zuwa dare, in na dawo zan zo in ɗauke ta. Ya faɗa cike da nishaɗi. A'a, ba sai ma ka zo ba, tana farkawa an jima zan maida maka ita ɗakinta saboda ai shirin tarar ango. Amma dan Allah Sabil a dinga saurara mata. Ba komai yayata, yadda kika ce din hakan dai za a yi. Suka yi sallama. Sabil wani daɗi ne yake ƙara shigar shi, sannan ganin yadda Asma'un za ta dawo da kanta ba tare ma da ya je ya ba da kansa ba, don shi yanzu zuwa ma wai ya je ya dawo da Asma'u wani tashin hankali ne a wajensa. Insha Allah kafin Badi'a ta dawo duk wani abun nan da yake ji a game da ita sai ya kawu, amma kuma anya zai iya? Shine abin da yake tambayar kansa, dan fa yana tunanin kamar duk abin da zai, duk kuma lokacin da zai ɗauka yana yin abin ba zai koshi ba. Ba komai ko babu komai, sai kawai dai babu damuwa, zai aje ta a mazaunin standby duk lokacin da Badi'a ta yi balaguro, ga standby ɗinsa always available. Murmushin mugunta da ya tuno da gurasar da zai tarar yau in ya koma gida, dan kan zai more. Lalle kam ya yadda da aka ce ba kowace mace da baiwarta da kuma baiwar da Allah ya ma kowace mace. Allah ya bata kyau wata, wata kuma Allah ya bata wani abun. To amma ita Asma'u matsalarsa da ita shine bakinta. Duk da dai ya ragu yanzu ta koma chocolate color, amma fa shi gaskiya har yanzu taste ɗinsa na farar mace bai canza ba, dan kan shi kan baya da buƙatar wata mace bayar fara, faran nan dai ita ce burinsa. A to shikenan. Sai bayan azahar sannan ta farka tas, ta ji kamar ma ba abin da ya faru da ita. Abinci ta ci, sannan anti Fannan ta kuma bata wani pepper soup ta sha. Sannan ta bata magani haɗi da wani uban gari a ciki, amma haka ta sha. Bayan ta gama kuma anti Fannan ta kuma kawo mata nono da wani garin magani nan ma. "Wai anti, duk wannan abin da nake sha na menene?" ta tambaya, don wallahi inda irin maganin matan nan, in dai da irin maganin matan nan da naji ana faɗa ne, wallahi ni kan kawai kar a ƙara mace, gaskiya ba zan sha ba. Ta tsina da na fi wasabi ɗin ne wallahi. A wallahi ni kan Allah ya sauwaƙa, taste na ba zai ƙare a wurin wannan mutum. Magani ne, maza ki shanye, kin ji ko? Ta tare ta da wuri ta amsa. Maganin menene? Ba dai maganin matan nan bane ko anti? Na tambaye ta fuska ta a ɓace. Kallon yadda na ɓata rai ne sai ta ƙyalƙyale da dariya, wanda ni kuma hakan ya sa ni ƙyaƙƙabe fuska kamar ma zan yi kuka. Wallahi anti, in dai shine ba zan sha ba. Mutumin nan fa so yake fa ya kashe ni fa. Kina gani fa abun da ya min fa, amma wai ki ƙara ɗura min abun da zai sa shi ya kuma kusanta ta. Wallahi ban yadda ba, ni da shi hayatan hayatan. Hawaye ne sharshar suka dinga shatata a fuskarta. To kuma me ma na kukan ce? Ce miki ne shine? Na faɗa miki magani ne na jinyar ki ko? Magani ne fa da zai saka ki ki warke da wuri. Kuma kika sha wannan maganin ma, idan Sabir ya kusance ki sau ɗaya ba zai kuma ba, saboda lalata mace yake yi. Ta faɗa fuskar ta ba alamar wasa. Ɗaukar na kwankwaɗe shi tas har da lashe kwaf ɗin, sannan na sha ruwa. Wato tun da dai in ya sha ma ya zo ya shiga ba zai ƙara ji yana so ba, shikenan ni kuma haka nake so. Rigima ce sabuwa ta faru tsakaninmu da anti Fanna lokacin da ta nemi in koma ɗakina. Kuka na saka na ce mata wallahi ni ba zan koma ba, kashe ni zai yi, wannan azzalumi ne. Tsayawa ta yi tana kallo na ina kuka. Me kenan kike nufi da ba za ki koma ɗakin ki ba? A nan za ki zauna ni kuma kai na mijin ina? Ni dai gaskiya anti ba zan koma ba, wallahi kashe ni zai, ya ce sai na gane kurena, wallahi ba zan koma ba. Zama ta kusa da ni tare da riƙe min hannuna tana lallashi na, sai da na ɗan tsagaita kukan nawa sannan ta ce min, "Haba haba Asma'u, sai da fa na ce miki in baki koma wajen Sabit ba, ba zai taɓa ƙyale ki ba. Wannan maganin da kika sha shine zai kore miki Sabit. Yanzu in baki koma ba wallahi sai kin rena kanki, gwanda ma salin alin ki koma tun da dumi dumin maganin a yi miki aiki kafin ya salance." Jikina ne ya sanyi, wato dai na koma sannan Sabit zai ƙyale ni. Gaba ɗaya ni fuskan Sabit ma bana son gani, ballantana wani abu ya shiga tsakanin mu. Amma wai yau yanzu ana ce min in koma. Ni ma'u na ga ta kaina, wayyo Allah, wannan mutumin anya ko ba kashe ni zai ba na koma? Da wayonta da dabara ta saka ni a gaba muka koma, bata bar fat ɗin namu ba sai da muka yi girki tare muka gyara, sannan ta sa ni na yi wanka na shirya cikin wani English wears masu jikin zebra. Riga armless ce mai tana da ɗan tsayi don har ƙasa ma ta kai min, sai dai ta ɗame ni sosai ko ina nawa. Haha, wallahi abin sun fito. Ni wallahi ma duk kunya ma nake ji, wai Sabir ya zo ya gani a haka ai sai ya ɗauka ko ni dan shi ma ne wannan abun. Haba. Karfe 6 daidai ya shigo, lokacin muna zaune a falo muna hira. Kallo ɗaya min ya ɗauke kansa sannan ya koma kan anti Fanna ya ce mata, "Ashe kuna nan, na ɗauka ma wajen ki zan same ku. Ko ɗaya, tun ɗazun muka dawo, gashi ma har mun yi girki mun gyara ko ina ma. Lallai komai yayi kyau, bari in je in yi wanka sai in sauko ko?" Ya faɗa yana shigewa yana hawa sama. "Tashi ki bi shi mana," in ji Fanna. Bata fuska ne kamar ma ba zani ba, sai da na ga mata haɗe girar sama da ta ƙasa sannan na tashi. Saman nawo da sanda sai ka ce mai shirin shiga ɗaki yin sata. A hankali na buɗe ƙofar ɗakin nasa, ya ce ‘yar iskar ƙofar ta yi ƙara. Shegiya ‘yar iskar ƙofar kawai ta yi ƙara. Ƙi! Yana tsaya gaban firij ɗinsa. Daga gani ma ruwa yake sha, juyowa ya fuskar nan tashi ba alamar annuri. Me ya kawo ki ka?
Ban bari ma ya ƙarasa ba, na juya tare da doka masa ƙofar ɗakin don ya san baya gabana. Ina saukowa na tarar da antifan nan bata falon, don haka sai na jere mishi abincin shi, sannan na wuce ɗakina don na ji an fara kirayen sallan mangariba. Ban fito falon ba sai ƙarfe 9:30 daidai, lokacin na san ya gama cin abinci, na zo ne na kwashe kayan. Yana falon a zaune yana kallo. Ban ce mishi komai ba, sai da na gama komai sannan na koma ɗakin. Lalubar makullin ɗakin na rufe ƙofa, sannan na nemi jeans na saka tare da wata doguwar riga ƙirar Morocco, irin masu nauyin nan na maka ta, sannan na yi addu'a na kwanta. Ina cikin bacci na ji kamar ana yanka min kayan jikina. Farkawa ne inda muka yi ido huɗu da Sabit da kuma scissors a hannunsa. A firgice na miƙe inda ya ga ya doso ni da scissors kamar ma wanda zai caka min. Hankali na tashi, na ce masa, "Don Allah bari in cire kayan da kaina." Tsayawa ne wanda ni kuma jikina gaba ɗaya rawa yake, na cire kayan nawa ina cewa, "Kai ka gama, daga yau dai an bar wajen." Duk yadda nake tunanin Sabir zai ƙyale ni, ba haka ba na gani ba, sai ma wani ƙara liƙe min yake kamar cingom. Abun ya fi ma ƙona min rai shine wulaƙancin da yake min ma kamar ba 'yar adam ba, yana juya ni yadda ya ga dama, yana min da ƙarfi ƙarfi. Kullum cikin moriyata yake ba tare da rana ba, ba tare da dare ko rana ba, amma san ma kamar wanda ya samu jaka haka yake, babu lallame ko komai, sai dai tsabar gadara da nuna isa haka zai amfani da ni. San ma bana jin daɗin zama da Sabi, dan har yanzu ma na kasa sabawa da shi, kullum cikin fargaba nake, da na gan shi sai gaba na ya yanke ya faɗi. Rannan ya dawo da yamma, lokacin ina kicin ina girki, san ban ji shigowar shi ba, kawai dai sai fitowa ne kawai na gan shi gabana ne yayi mugun faɗuwa. Ban san lokacin da na saki filet ɗin da ke a hannuna bai faɗi ƙasa ba tare da na furta kalmar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar ce ta katse masa kallo, ya juyo ya kalle ni. "Dodo kika gani ne komai da zaki dinga gani na kina jin tsoro kamar ma wani aljani ko me?" Tasowa ya taho inda nake, wace ne kuma nake ta komawa baya baya har na haɗu da garun kicin ɗin. Kafar sai saka ya take min tawa kafar, wanda zafin hakan ya sani sakin ƙara. Ban ankara ba na ji lips ɗinsa a nawa yana tsotsa kamar wanda yake da niyyar cire min hannu. Hawaye ne kawai yake bin fuskata don azaba, hankaɗa ni yayi ƙasa inda na kwanta rub da ya ga min ka ya fara abun nan kamar wani abun nan taɓaɓɓe. Kuka na dinga masa ina roƙonsa akan ya ƙyale ni, ko ma dai me ma zai min ya min a mutunci, amma mutumin nan kamar ma kunnensa a toshe yake, baya jin abun da nake faɗa. Wallahi macuci ne, azzalumi. Haka ya wulaƙanta ne kamar wata karuwa mara kilas, ya durƙusar da ni a wurin, durƙusawa ne a ƙasan kicin ɗin ina ta kuka. Ba abun da ya fi ƙona min rai kamar wannan wulakancin da Saboda yake min, ko a ina ya same ni danne ni zai yi. Tashi ne na jawo siket ɗina wanda ya fata-fata, nan na samu na ƙara. Hey. Tashi ne na ja siket ɗina wanda ya fata-fata, na ɗan samu na kakkare jikina, sannan na wuce ɗakina ina wanka ina hawaye. Kai wallahi wannan wulakancin ya fara isa ta, gaskiya dole ne ma a yi wacce za a yi, amma a gaskiya ni na gaji. Mijin da ke aure na ya maida ni baiwarsa, kamar ma siya ta yayi, kamar ma banni da wata kima ko daraja a wajensa. Gaskiya na zo ƙarshe, dole ne ma a san abin da za a yi. Ina wanka ina ƙara jaddada hakan a raina, don wallahi tallahi ba zan ci gaba da zama da wannan ba. Sai da na gama wanka na tsaf, na fito ɗakina, na ɗauki jakata na fara da kayana ina hawaye, yau dole ne in bar wa Sabir gidan nan. Ban da kowa, ban damu da ko nawa ne kuɗina a wajen momi ba, amma dole yau zan bar gidan nan, ko da kuwa ta ce ba za ta bani kuɗina ba. Na tafi in je gidan abincin Hajiya Munira ina mata aiki ina samun kuɗi in koma garinmu, amma gaskiya wulakanci yayi yawa, sai na faɗa ina hawaye ina ta surutu. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin nawa na ji, ko ban kalli ƙofar ba na san cewa Sabin ne, don kuwa ƙamshin turarensa kawai nake ji, san ban kalli inda yake ba, na ci gaba da abin da nake. Ke me kike hakan nan? Tafiya zan yi, aiko aure ma sai da ra'ayi ake zama. To ni to na bincika har ƙasan zuciyata, bana da ra'ayin zama da kai, bana ƙaunar ka, ba zan so ka ba kamar yadda kake ikirarin hakan. To me ma dalilin da zai sama mu ci gaba da zama bayan ba ma ƙaunar juna? Ina magana hawa yana zuba daga idona, sakin baki yayin kallona, daga dukkanin alamuwa bai ɗauka zan masa haka ba. Da izinin waye zaki fita? Ko ita fannar da zaki je wajenta barin ki zama za ta yi? Ban ma tafi ba kenan, in dai In dai a wajen antifan nan zan zauna, ai ban tafi ba. Garin mu zan tafi, aure tsakanina da kai babu shi, ka bani takardata, an gama show ɗin, daga yanzu ni na haƙura. Daɗin abun dai sakin a hannuna yake, kuma ba zan sake ki ba har sai lokacin da na ga dama. Wai ke Asma'u, me kike so ne? Me ma bana baki? Saboda tsabar rashin godiyar Allah da rashin gode masa shine zaki tafi ko? Ki tafi, ki tafi mu gani, in hakan ne ma zai sa ki ƙara ya ƙara miki matsayi, kin ji ko? Sai ki fita ki tafi mu gani. Ficewa ya daga ɗakin, ni kuma na ci gaba da haɗa kayana. Sai da na gama haɗa komai sannan na ɗauko jakata na fito. Ko kaɗan ban ji wani abu ba wai har gidan, duk da dai bai ma san wace irin rayuwa zan yi a azoren ba, amma ni a gani na gwanda ma in tafi da wannan cin zarafin da Sabit yake min a wannan gidan. A ƙarƙame na tarar da ƙofa fitowa daga falon an rufe, an rufe da makulli daga waje. Jijjiga ƙofar na dinga yi tare da dukanta ko ta ina don dai ta buɗe. Na san a banza nake, amma kuma an ce baka fidda rai da tsammani, don haka shi yasa na ci gaba da gwadawa. Sai da na gaji dan kaina da dukan ƙofar sannan na sulale ƙasa na zauna ina kuka. Alamar ma buɗe ƙofar na ji, na san Sabin ne zai shigo. Muciya na shiga kicin na ɗauko da niyyar yana buɗewa an buga masa sannan tsere. Antifanna ce ta shigo, gani na da muciya hannu yasa ta ɓata rai tare da kwacewa ta yar, sannan ta sa nuna zuwa ta kama ni zuwa ɗakina. Ke, me haka? Sai ka ce wata matar ƙauye, kamar wacce ba ta da ilimi. Ina karatun ma da nake koya miki ne har dai ki ce ma baki ɗauka ko? Kawai dai zuba nake kamar ƴaƴan kanya, amma ke baki san ma me nake ba ko? Ina ta nuna miki hanya amma ba kya dubawa. Bayan ta Sabit ne ya shigo, faɗa ta shiga min wai Sabit ne ya kai mata ƙara ta akan ina mishi rashin kunya. Sakin baki ne ina kallon mutumin nan wanda yake ta danne dannensa a wayarsa kamar ma ba wurin ba. Wallahi anti ba haka ban karasa ba na ji ta toshe min baki. Kar ma ki karyata mijinki. Ido da ido, ido na ganin ido, ki ɗauko muciya zaki doka masa gashi ina kallo. In banda ma shi ma Sabit ɗin mai haƙuri ne, wani namiji ne ma zai yadda da irin wannan cin kashin? Fashe mata ne da kuka ina rantse-rantse, wanda san ma kamar ma bata yadda ba, don haka bata nuna min alamar ta yadda ba. Sabit ke gefe wanda tun da aka fara bai ce komai ba sai yanzu. Anti, ni fa ba na kawo ki ba ne don ki mata faɗa ba, kawai dai so nake ki ja mata kunne akan abin da take yi bai dace ba. Ya haƙuri Sabi, zan mata faɗa, tashi ka tafi kai kan ka je uzurinka. Miƙewa yayi tare da zira hannu a aljihunsa sannan ya fice. Bin bayan shi ne da harara, auko a gaban nawa ma ba za ka bari a yi masa rashin kunyar ba. Haba Asma, wallahi duk abin da kike Allah dai yana kallon ki. Ƙara fashe mata ne da kuka, nan ma na labarta mata duk zaman da muke yi da shi. Bata katse ni ba, sannan san ma bata nuna alamar tausaya ba ko wani abu. Sai da na gama tsaf sannan ta ce min in share hawaye na tas, na goge fuskata nan nutsu sannan na kalle ta. Ta kalle ni ta ce min, Asma'u, shawara ɗaya da zan baki ki bi, amma ɗaya ce babu ƙari. Duk wannan abun da kika ga Sabit yana yi har yanzu bai san me ya so ba. Bai san me ya so ba ne, kawai dai yana bin sawun ƙyalƙyal banza ne. In kina son sanin ainihin waye Sabit, me Sabit yake so, kamata yayi ki zauna ki karance shi, ki karanci abin da yake so kafin ki fara jogin ɗinsa. Har ga Allah ina son ki da Sabit, kuma duk wani abun da na san zai ƙara ku kusanta, zai ƙara kusantan ku da shi, shi nake miki, amma na lura san ma ke ba haka kike so ba, kin fi son tafiya ko? To tambaya da alamar tambaya. Gyaɗa mata kai ne alamar ni na fi son ma tafiyar. To shikenan, duk yadda kike so hakan za a yi miki. Yanzu abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki sosai akan Sabi, duk abin da yake so ki masa. Ai duk lokacin da ya saba da ke da duk wani abu naki, sai ki tsiri rama abin da ya miki tas, ki rama, kar ki yadda ki ce za ki raga masa. Daga lokacin idan ya ga abun ya yi mishi yawa sai ki ga ya sake ki salin alin ko ya kika ce. Amma yanzu a yadda halin da ake cikin nan yana son ki kuma ki ce ya rabu da ke, kin ga ba zai rabu da ke ba, musamman ma a wannan halin da ake ciki. Ki bari sai in kin koya masa son ki ya shaƙu da ke yana son kin, ya kalli kamar cewar kin natsu ne zaki bi shi. Daga nan sai ki ɗauki fansa kamar yadda na karanta miki. Tsayawa ne ina tunanin shin anya ko wannan mafita ce ko kuma wani sabon salon ƙara jawo Sabit gare ni ne. Ganin ban amsa ba yasa ta miƙe. To bari in tafi tunda na baki shawara amma na ga kamar ma bata miki ba ko? Hannunta na kamo sannan na ce mata ba haka ba ne, kawai dai ni bana son abin da zaki sake haɗa ni da shi. To shikenan, duk abin da ya miki ki tashi ki je ki, wato shikenan ko kin ɗauke ni a banza kenan.
Ai in ma baki koyi rama abin da ɗa namiji ya miki ba daga farko, to ko kin ƙara auren ma ƙila abin da zaki tarar kenan. Amma kin ga in kika saba da abin da zai zame miki sabo. Amma yanzu kin ga duk abin da nake faɗa miki duk shine ko kowane gida da irin matsalansa. Shiru nan ina tunani, to wai ma ramuwar dole ce? Na faɗa zuciyata, ni fa san ma abin da ya danganci Sabit ne bana so ma, balantana a kama maganar ramawa. Kin ga in shawara ta bata yi miki ba, ni na yi gaba, sai ki shawaran ki da kanki. Ganin cewar in ta tafi shi kenan, a ina ma zan samu wanda zai haɗa ni da wanda yake son irin na yake son nawa? A kai masu saurare, zan dakata nan gurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin.